Dole wanda za ka nemi shawarar shi, na ce da kai abu biyar ne, ya zamanto yana da cancanta, yana da ilimi. Sannan na biyu, shi kanshi abin da zai ba da shawarar nan a kai, in dai abu ne na kirki, a ga yana nuna alamar yana kan wannan abu din.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Mutumin da ake son a nemi shawarar shi kan ya ya kamata a nemi aure,
Mm. Mhm.
sai zaman ya saki aure fi sau 10.
Mm. Na'am. Malam, mata suna kokawa cewa cikin masu musu nasiha akan aure da zaman aure wani lokaci a social media akwai wanda sun shekara 9 a cikin zawarci.
Ka gidan mutuwa. To ka gani ko?
Na'am.
To tare da cewa to ai in dai zai ba da shawaran babu komai, ai wancan matsalarsa matsala ce.
Okay. Na'am.
Amma abin da muke nufi tasirin abu din misali. Wannan shine na biyu.
Mm.
Na uku, wanda za a nemi shawaran shi, abu zai kyau zaman ya sifatu da halaye na kirki, yana da akhlaqiyat da haƙuri da juriya, kada ya zama yawan ƙosawa dan Allah kun dame ni.
Mm. Na'am.
Ayo ai alkhairi ne Allah ya aje tare da kai da ake maka kyauta, to da kai ba zuwa kai ka je ka sai wannan alkhairin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka sai ka saki jiki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.